Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan darasin za mu ɗauki hanya mafi sauƙi wanda za a gane nazari na kowane tauraro. Amma nan min babil misali mun ɗau ummahat huɗun farko kaɗai za mu yi bayanin nazari, sawa'un nazarin ɗali'i ne ko kuma nazarin matsalubi ne. Duk wanda yake neman bincike yana da buƙatar sanin nazari na wannan lamarin nashi da nutuƙi da kuma ittisali da abun nan da kuma infisali da abun nan. To yau za mu yi bayani akan nazari, sannan mu sake bayani na biyu akan nutuki, darasin gaba kenan, da ittisali da kuma infisali. Saboda da yawa suna yi kuma har sun yi nisa, amma ba su san baya ake gano ittisali da infisali da nutuki da nazari. Wanda akwai hanyoyi da dama da ake bi na tattara wasu mufradat, ɗaiɗaikun gidaje, da kuma ƙirga wasu abubuwa. To hanyoyin nan suna da nisa sosai, wanda sai an yi sharhi an warwarewa mutum sosai. To ga hanya mafi sauƙi, wannan hanya ita ce gajerar hanya wanda mutum zai fahimci nazari da nutuki da ittisali da infisali. Amma a wannan darasin iya nazari za mu taƙaita, shi ma ba gidajen duka 11 ba, iya gida huɗu wanda in ka fahimce su dukka sauran taurarin haka za ka yi ka fuddo nazarin su. A gaba sai mu yi nutuki, a gaba sai mu yi ittisali, a ƙarshe sai mu yi infisali. Sannan wata rana in mun samu dama, wannan dai makama ce sosai wanda mutum zai riƙe. A iya haka kaɗai za ka fahimci ittisali da buƙatarka da infisali da nutuki da nazari, wanda a yau a wannan darasin nazarin ne. Wanda shine karin cika da surutu, a taƙaice za ka ɗauka kowane tauraro 16 kake so ka san nazarin wannan tauraron, ma'ana shi ya ɗali'i ko kuma shi ya matsalubi, ya danganta da inda nazarin da kake so. Mafi yawa ma kuma a lokacin da ake neman haske akan wata buƙata ana duba nazarin ɗali'in, sannan a duba nazarin matsalubin. Yau wato anan dai kawai nazarin tauraro shi zamu duba, wanda shine kamar haka: duk tauraron da kake son ka samu nazarin shi, to ka ɗauki tauraron ko a ina yake, kawai ka ɗauka shi ka haɗa shi da bahika. Ta zo a ramlin ko bata zo a ramlin ba, nazarin ita wannan ɗali'in naka ko matsalubin naka ko kuma kowane tauraro ne, to nazarin shi in kana so ka gane nazarin a ina ya sauka, sai ka ɗauki ɗali'in ko matsalubin ko kuma kowane tauraro ne, sai ka buga shi da bahika. Wanda min babin misali anan zaka ga ga bahika na kawo na ajiye, ba dan ta zo ɗali'i ba, kawai sai na ɗauko kausaji nake so in san nazarin kausaji wani tauraro ne. Yanzu in ka buga zaka ga 2121 kenan. Ƙali dakili shine nazarin kausaji. Wannan shine ma'aunin, wannan kuma tauraron da kake so ka auna ne kenan. Kaga in ka haɗa su za su baka ƙali dakili, shine nazarin kausaji, shine nazarin kausaji. To sai ya zama bahika kake so ka san menene nazarinta, sai ka buga ta da ‘yar uwarta, tunda bahika ita ce ma'auni na nazari. Sai ka buga, sai su baka jama'a. Jama'a ne nazarin bahika. Sai ka ɗauko in kana so ka samu nazarin rayya, rayyatul farah gidan uku, sai ka haɗa ta da asalin mizani kenan na nazari, sai ka duba me za su baka. Kaga tauraron ɗariƙi za su baka, shine nazarin rayatul farah. Sai ka ɗauko bayaba ka haɗa ta da bahika, sai ka ga wani tauraro za su baka. Kaga qabla kharija, qabla kharija shine nazarin bayaba. In kana son ɗariƙi shi ma sai ka ɗauko ka haɗa shi da bahika, sai su baka mi rayya. In kana son ko ma wani tauraro ne sa'ili, sai ka haɗa shi da misali kenan, sai ka haɗa shi da bahika, sai ya baka ijtima'i, shine nazarin bahika, shine nazarin sa'ili. To bayanin shine zaka duba nazarinka a wane gida ya sauka, ya sauka a gidan da ya dace ko gidan da bai dace ba. Wanda wannan kuma sai mutum ya san hukumce hukumce zai san nazari ga inda ya kamata ya faɗa, mai kyau da mara kyau. Wanda anan ba wannan bane hadafin ku kuma neman biyan buƙatar neman dai a san ta yane ne za a gano nazarin wannan ɗali'in ko matsalubin. Wannan shine darasin a taƙaice, wanda in dai mutum ya fahimci wannan, to a sauran nazari na kowane tauraro kawai da zahika za ka haɗa ka buga tauraron da ya zo shine nazarin, sai ka duba wani irin nazari ne, a wani gida ya sabka. Wannan shine darasin. A gaba kuma za mu je nutuki da ittisali da infisali, saboda kowa ya san hanyar da zai samu makaman nazarin shi da nutukin shi da ittisalin shi da lamarin shi da infisalin shi da lamarin shi. Wannan shine takaitaccen darasin kuma ƙarshen darasin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.